Kai? Ka ga wata mai kyau ta?
Ai cewa zai ka ga wata kyakkyawa a can. Kaga wacce ta gefe ta ƙarshen can. Da kanan ta gidan masu kuɗi ce. Allah kalli kalli kayan da suke kinta.
Ai wancan akwai kyau ɗan doguwar ne.
Allah.
Ni kuma wallahi waccan ta tsakiyar kai ta ji komai wallahi.
Kamar fa yaran nan sun gane muna kallon sa dan ba sai mu dawa ne
Kaga guys, kada mu tsaya wasa. Idan muka yi sanya wallahi za mu ga sanya. Mu je mu tare gaban yaran nan mu samu abin da za mu samu ko yaya ne.
Ka gani wancan mai jan.
Ka daɗe kana jarabawa kuwa.
Dama kai ai dole ne mai jago.
Eh,
Da a ce zan ɗauki takardu ɗaya bayan ɗaya, fara rubutu har in tara kundin littafi, to wallahi ba zan iya bayyana yadda nake son ki a cikin zuciyarki.
Duk wani abu da zai fito daga baki ko daga cikin zuciya, ba san zai wuce fuskarka ba. Za ka ga ƙaunata a fuskarka.
Zan so ki bani dama ƙalilan wanda zan bayyana miki da farin cikin ki dawwamamme har abada.
Shiga cikin rayuwata ba ƙaramar dama za ka samu ba, zan maka abin da ya
Ai ba Aliya kaɗai ba, zaƙi yana da tasiri a rayuwar.
Hakan masu kuɗi shi ya sa masu kuɗi suke kasancewa.
Idan aka zo yin maganar zan baya wata harkar in ba ta arziki. Shi yasa duk inda za ki gani akwai zaƙi, to abin da ciki. Na fahimci cewa za a yi harkar arziki.
Ka samu Ali, amma sai dai ka min alƙawari ba za ka min kishiya ba.
A tsarin irin rayuwata ta son holewa da jin daɗi, babu zancen kishiya. Bara in taƙaice miki zance. Da a ce za a yi ɗaukan mace a raba ta gida biyu, to da ina ɗaya daga cikin mutanen da za su ɗauki rabi saboda rabin ta ishe ni.
Fisa, ki haƙuri, ina so ki fahimce ni. Ki tuna fa, da ni da ke yanzu mun zama ɗaya, kuma kin zama ni kuma na zama ki. Sannan idan ban kawo buƙata ta wajen ki ba, wajen wa zan je? Ina kike so na je? Baki ce komai ba Nafisa.
Jabir, gaskiya tsoro nake, saboda bana son a samu matsala.
Insha Allah ba za a samu matsala ba. Ba kya tunanin na biya sadaki kuma na kawo lefe, gashi kuma an sa mana rana? Duk wannan ba zai nuna miki cewa da gaske nake ba?
Jabir, to yaya zan yi da gidanmu?
Kin san me za ki gaya musu? Ki ce musu za mu je gidan mu gaishe da Anti Farida. Kin ga daga nan sai mu wuce can inda za mu je ba tare da kowa ya sani ba.
Shikenan, sai mu tafi tunda haka kake so.
Yawwa, yawwa 'yar gari. Daga nan muka je da ita, muka saba ma Ubangiji, muka yi duk abin da za mu yi ba tare da kowa ya sani ba. A haka muka yi aure ni da ita, muka rufa ma junanmu asiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle baka nemi zaman lafiya a aurenka ba.
Allah gafarta malam, ni kuma na haɗu da Shamsiya ne. Tun lokacin da na haɗu da ita ina gaya mata cewa ita kyakkyawa ce har lokacin da muka yi aure.
Ba zuciyarki na zo shiga ba, rayuwarki na zo shiga.
Alaikum salam. Sunana Jafar. Sakamakon tarbiyyanki da na gani, inda za su kasance mu zama mata da miji da na ji daɗi.
Abin farin ciki ne a furta maka kalmar su. Kuma sannan abin alkhairi ne kai ma ka mayar da kalmar su tsakani da Allah.
Daga wannan amsan taki na san kin gamsu.
Na taɓa karantawa a wani littafi. Duk wanda ya ɗora rayuwarsa akan tubalin soyayya, to haƙiƙa Allah zai taimake shi. Domin Ubangiji shine asalin soyayya, kuma ya halicce mu ne domin soyayyarsa ga ma'aiki.
Allah sarki, wannan bayanin ya sa na ƙara nutsewa a cikin kogin ƙaunarki.
Zan yi iya ƙoƙari na in tsamo ka daga cikin wannan nutsewar da kai a cikin kogin soyayya ta.
To duk na ji abin da kuka faɗa. To, da farko ba ku ɗora aurenku a kan turba mai ɗorewa ba. Shi yasa kuke ta samun matsala a cikin gidan da
Gaskiya ne.
Yanzu malam ya za mu gyara?
Dole sai kun koma da baya, kun gyara niyyar ku, an sami ikhlasi a cikin zukata. Ya zama aurenku kun kafa shi ne daidai da yadda shari'a addinin musulunci ta tanada, ba don wani dalili ba. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa tunkahul mar'ati bi arba'in. Ana iya auren mace kala huɗu. Ana iya auren mace saboda abu huɗu. Sai muka kasa gane hadisin da ku da wasu irin sai aka ɗauka cewa annabi umarni ya yi a auri masu irin wannan sifar. A'a, cewa yi ana iya auren su. Tunkahul mar'ati li arba'in li hasabiha, ana iya aurenta saboda ita 'yar aji ce, ma'ana gidansu babban gida ne, ko ma'ana gidan hakimai ne gidansu ko sarakai. Wali hasabiha, wataƙila ana iya aurenta da 'yan ciyamanci ita ko kuma gwamna mai riƙe da wani muƙami. Wali maliha, ana iya aurenta don dukiyarta kawai. Wali jamaliha, ana iya auren mace don kyanta. A ƙarshen hadisi sai annabi ya ce fa alaikum, to ga shawararsa can cewa a iya yi, ana ganewa? Ga shawararsa sai ce to fa alaikum bi zati dini, ina horon ku da ma'abociyar riƙon addini. Sahabin da yake gaya magana sai annabi ya ce a taribat yadaka illan tafa'al, lalle za ka yi talauci. Annabi ce lalle za ka yi talauci idan ka tashi neman aure baka nemi ma'abociyar addini ba, ka nemi masu wa'annan sufofin guda huɗu, dole sai ka yi talauci, sai ka rasu wa'annan abubuwan guda huɗu da ake je mana tsoro a raska. In kuka aure ta, in Allah da kowane irin girma zai zo, kowace irin kuɗi ne dukiya, za kuma a samu kyan aure.
Allah ya gafarta malam. Yanzu ya zan yi da kuskuren da na aikata?
Zunubin Allah babu zunubin da baya yafewa idan dai an yi shi da ikhlasi da kyakkyawan niyya, wato ma'ana tabbatu da su. Amma tuban ya zama akan waɗannan sharuɗa. A shuruɗin tawbati annadamu alama fata, ka yi nadama akan abin da ya riga ya yi wuce. Wannan ya sannan sai ka ɗora niyya Allah ya buɗe ila zambin, ba za ka sake aikata wani zunubin ba. Fi ma baki alaihi, cikin abin da ya raguwa a gare shi ko a gare ka kai da kake aikatawa, min umrihi, na rayuwarka. Wa an yatrukal ma'asiyata, Sannan kuma sai yake magana akan lalle duk inda aka ji sako kowane iri ne, to a daina aikata shi lokacin da ake yin sa, a san da ake yi. Kaga yanzu kuna kai kuna halin yi, to yanzu ne za a ce an bari, ba kuma sai halin da in an zo an bari ba ta yi rana ba a ce za a bari.
Allahu akbar. Astaghfirullah. Ga mutuwa.
Allah ya kamata.
Allah gafarta malam. Mun gane kurakuran da muka yi baki ɗaya. Kuma insha Allah mun yi tuba, tuba na gaskiya. To amma inda matsalar take, matanmu, ta yaya za mu ɓullo wa abin?
Matan ku ai su tunda kun gyara su ma za su gyara. Ko kuma ce dama sun gyara, saboda su ai ba su ne suke da wannan niyyar ba. Ku ne kuka tafi kuka aure su da irin wannan niyyar a cikin zuciya mara kyau, yanzu kuma sai ta zama ta canja ta koma niyya mai kyau. Kaga shi kenan.
To Allah gafarta malam. Me zai hana gaba ɗaya mu haɗu da mu da matan namu a mana nasihan gaba ɗaya? Ina ganin hakan zai fi.
Eh, wannan ma ya kyau. Dalili saboda ita nasiha addini take tana da rana, wataƙila kuma a wajen mu a faɗi wani abu wanda ba wannan ba, wanda zai taimake ku a rayuwar ku, ya taimake su a rayuwarsu, ya taimake rayuwar 'ya'yansu.
Allah saka da alheri. Allah saka da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da farko dai ni baƙo ne a cikin idanuwanku, amma kalmomin da zan faɗa ba baƙi ba ne a cikin shari'ar addinin musulunci. Bari in fara. Da farko, namiji ina da ƙima, yana da daraja a wajen matarsa. Babu yadda za a yi mace ta bawa ta bi mijinta yadda shari'ar addinin musulunci ta ce, sai ta ga ƙimarsa, sai ta ga darajarsa. Irin girman darajar da namiji yake da ita a wajen mace. Akwai wani ingantaccen hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa law amara ala ahadin an yasjuda li ahadin la amartu mar'atu an tasjuda li zawjiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zan yi umarnin wani sujjada ba Allah ba, to da ne wa mace umarni ta yi wa mijinta sujjada saboda girman darajar da yake da ita wajenta. Sannan akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a dala'atu alal nari. Annabi ce na shiga cikin gidan wuta ko kuna leƙa wutar Allah ga baki ɗayanta, na ga mafiya yawa a cikin wutar Allah mata ne. A zamaninsa lokacin da yake faɗar wannan labari da Allah ya nuna masa, sai wata mata ta tambaye shi ta ce, ya Rasulullahi, me yasa? Yace saboda irin butulcin ku da kuke yi wa mazajen. Mutum ne zai yi dako a kansa, zai shiga rana, ya shiga sanyi, duk damuna, ya tafi ije ya nemo abin da za a ci a cikin gidansa ya kawo. In matarsa ta rashin lafiya shi zai kawo. Da yawa ana samu sun kawo abinci gidansu, su ba su ci abinci a cikinsu. Haka za a zauna matuƙar rayuwa, duk abin da ta ce ba kowa ake dosa da wannan ɗin nata ba, shi za a dosa da wannan ɗin nata. Amma rana ɗaya da an samu akasi, sai ta buɗe baki sai ta ce me ka taɓa yi min? Saboda haka ko kuma ta ce ai aure na da ni da kai ƙaddara ne. To da irin wannan da iri irinsu da harshe Da wasu matanmu da muke da su, don wasu za a ce suke jefa kansu cikin wutar da ba za su fita ba. Faɗa wa miji ko wace irin kalma, kuma kina ganin ba komai ba ne, to a wajen Allah komai. To sannan wannan biyayya aure, wannan shine abin da zan faɗa wajen yi mana gargaɗi dangane da bin mazaji. Sannan kuma ita biyayyar mace ta yi wa namiji wata aba ce gadajiya. Idan muka duba Fadima alaihassalam, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kanta take yin surfe ko take nika ta dafa abinci don ta ciyar da mijinta. To ina ga wata mata. Juriyar bautar gidan aure wata aba ce a wajen ɗaya mace. In muka koma tarihin Asiya matar Fir'auna, yana matsayinsa na kafiri, ga wutaccen kafiri wanda babu irinsa, amma haka ta yarda ta bi shi yana ƙarƙashin mulkinta, ta sadaukantar da kanta a wajen wanda yake kafiri bai yarda da Allah ba, ta bi shi. An ce ma ba namiji ba ne, duk wata buƙata ta aure ba ta samu a wajensa, amma ta haƙura take bin sa sau da ƙafa saboda biyayya da take yi masa. Sai Allah Ubangiji ya mata ta goma shi, sai ya kawo mata Annabi Musa cikin gidanta, ta yi imani da Allah. Duk da haka a dalilin imani da Allah da ta yi bai ƙyale ta ba, yasa aka ɗaure ƙafarta ta dama, aka ɗaura a jikin wani ingarman doki, aka ɗaure ƙafarta ta hagu, aka ɗaura a jikin wani ingarman doki, aka ɗaure kafaɗarta ta dama, aka ɗaure a jikin wani ingarman doki, aka ɗaure kafaɗarta ta hagu, aka ɗaure a jikin wani ingarman doki, aka kaɗa su lokaci ɗaya, saka yakata lokaci ɗaya. Aka yi mata wani wulakanci, amma dubban aure. Amma daga ƙarshe sai Allah ya mata tukunci, sai ya ce matar Annabi Muhammad ce a cikin gidan aljanna. Daidai take da Khadija, daidai take da Aisha. Kowace mace a gidan duniya da muke da su yanzu, duk matar da ta zage ta bi mijinta ta yi masa biyayya, to Allah zai mata ta goma shi irin wannan. Hurul ini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, idan da matar gidan aljanna ba matar auren ta shiga gidan aljanna ba, a'a, matar gidan aljanna hurul ini wacce aka halitta za ta leko duniya, duk namijin da yake cikin duniya sai ya koma ba namiji ba, kuma sai ta dasa shi hasken rana saboda kyanta. Amma kuma ita ɗin wannan barar matar da ta yi aure ce a gidan aljanna. Da ɗan wannan nake cewa kada in cika ku da surutu, zan tsaya a nan.
Mun gode malam da abin da ka faɗa mana. Kuma insha Allah za mu bi abin da Allah ya ce. Dan Allah ka yafe mu laifukan da na maka a baya.
Babu damuwa. Na yafe miki duniya da lahira.
Ba wata kalma da zan iya amfani da ita wadda za ta nuna cewa na yi nadama. Yanayi na kaɗai ya isa ya nuna cewa na ji abin da malam ya faɗa. Kuma insha Allah za mu kiyaye. Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mu.
Ni ma na yafe miki, kuma ni ma ina neman gafara a gurinki, ki yafe min.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Duk ba a tafarkin gaskiya nake ba. Ina fata za ka yi min jagora zuwa tafarki na gaskiya. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
Ba ku kaɗai za ku nemi yafiyar Ubangiji ba, har da mu. Allah ya fi mana gabaki ɗaya.
Allah shi ke kaban kuma na baki.
Kana motsawa zan fasa maka kai.
Gaskiya Fariza ke azzaluma ce, babu shakka ke muguwa ce, kuma kin cancanci kowane irin hukunci.
Hankalina a tashe yake, zuciyata tana zafi. Wallahi ban taɓa tsintar kaina a cikin mawuyacin hali irin wannan.
Ba na sa abu a raina na kasa yin shi. Duk abin da na sa wa raina sai na cin masa.
Ina so ki harbe shi. Idan ba ki harbe shi ba, shi zai kashe ki. Domin kuwa ɗan kunama ne. Eh?
When we tell lies, beauty becomes our obstacles. Fariza, she had tried to defend herself. Crisis day in, day out.
Malama Fariza, harbi na farko an ce kin yi shi ne kamar cikin tsoro. Harbi na kuma biyu an ce kin yi shi ne kamar da niyya.
Kuskure ne na kashe Aiman sau 100 akan abin da ya aikata?
Idan jinin ki sammako, wasu sun riga ki kwana. Duk kuma wanda ya riga ki kwana, to zai riga ki tashi. Ni fa kuɗi na zo nema, Farida. Dole sai kin daina ɓoye min komai.
Anya ku kana cikin hankalinka?
Na fahimci a rayuwarki babu abin da yake gaban ki fiye da kuɗi.
Sultan Film Factory presents Fariza.
Kai kaɗai na zaɓa, maganin ciwona, damuwa ta raina, baka san ba ta zama.
Ki kaɗai na zaɓa, maganin ciwona, damuwa ta raina, zaki san ba ta zama.
Mai haƙuri ka daure, wata rana kai za ka sha romo. Ga asara ga mai gudu, wai shi sai ya riƙo zomo. Nasara na kama, bana yin nadama, soyayya mai kima, ita ce na kama. Ga ajiya ka adana mini sirrin soyayya.
Fariza.
Wallahi yadda ka ci mutunci na, wallahi sai an ci mutuncinka.
Kuma ba ni da hannu a kisan Abdulhamid Haruna.
Yau tsawon wata ɗaya kenan da batan mahaifina na kawo musu ƙara, amma har yanzu babu wani abu da kuke a kai.
Ko nawa kake so zan baka? Ni kuɗi ba matsalata ba ne, sirri na shine matsalata.
Inda kan kuɗi ne, ba abin da Sultan ba zai aikata ba.
Dakata.
Fariza. He was only carrying the gun to defend himself. She was caught in the middle of crisis. Produced by Consul Sinati. Executive Producer Sultan Abdulrazak.
Na rasa yacce zan yi ne. Wanda nake so shi yake ƙoƙarin kashe ni. ASP, yanzu dan na aikata haka daidai ne ko ba daidai ba ne ba?
Daidai kika aikata.
Fariza. From the director Hassan Giggs.